Da ya zo filin Uhudu ya shirya sojojin yaƙi, ya ɗebi rummatu ya kai su sama, da kansa ya hau dutsen. An ka je ka hau don ka dace da inda shugaba ya tafiya. Ya hau dutsen ya ce ku tsaya a nan, ina so kar ku sauko, galabna au gulibna, kar ku bar gurin nan, an kashe mu gaba ɗaya ko mun kashe kafirai gaba ɗaya, duk sababin da zai sa ku sauko na toshe shi, kan ku sauko. Kai da ka jin maganar wannan, ka san magana ce wadda ike yi da harshen zatin Allah. To shikenan a nan gurin tare da irin halin da aka shiga, da Khalid ibn al-Walid ya shigo, suka taho da rundunar kafirai, shine ka'idinsu, shine kwamandansu a ran nan. Da ya tsaya ya kalli shirin da annabi ya yi, ya ce da su yau wanda ya shirya sojojin nan a yau a doron ƙasa babu mai hankalinsa kawai. In ji kafiri fa wanda bai musulunta ba a lokacin. Ya ce in dai kowa ya tsaya ya riƙe abin da ya umarce shi, ya ce wallahi ba za mu ci nasara ba a yau. Yau mun shigo ramin mutuwa gaba ɗaya, domin na hanga babu makarɗaɗa guda ɗaya inda za mu ci nasara a filin yaƙin nan. Wannan shine annabinmu. Wannan shine shugabanmu malam. Khalid ibn al-Walid. Wannan shirin da annabi ya shirya salon ya fagen ya shirya waɗannan sojojin yaƙin nasa shine dalilin da isa Khalid ibn al-Walid ya musulunta. Yace kai gwara rabu da kowa kama wannan. Ƙwarai. To shine bayan da aka gama yaƙin Uhudu, ya tafi gurin shugaba. Ce na zo zan musulunta da shi da waɗansu suka tafi. Duk sai aka laƙana musu kalmar shahada. Yace amma ni ya Rasulullah, ni gaskiya ni laƙana min kalmar shahada ba zai wadatar ba. Saboda yadda kake da mukami a gun Allah, sai dai ka gaya wa Allah imin gafara imin afuwa. Saboda barnar da aka yi maka gaba ɗaya a ranar Uhud ni ne na jawo ta. Saboda shirin da ka shirya na ga ƙofa ɗaya ce za a samu nasara idan na dutsen nan da ka ɗora sun sauka. To shi ku dama tuni ya gaya musu kar ku sauka daga nan. Galabna ukulibna. Ya riga ya hango Khalid ibn al-Walid ai tun yana cikin kafuran. Ya gama karance karatun zuciyarsa. Ya toshe masa hanyar da zai samu nasarar. So kuma suka ce ai sai mu sauka. Ina. To saboda haka ya ce sai dai ka neman min gafara Allah ya gafarta min abin da na yi maka a ranar Uhud. Sai manzo Allah ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu. Karka damu. A yanzu in dai ka faɗi kalmar nan kace la ilaha illallah, ka faɗi sunana Muhammadur Rasulullah, to ba ma sai ne magana ba, an yafe mu.